الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. 'Yan uwa musulmi, mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan wuri mai tarin albarka. Bancin wannan, mun sa salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci ya tabbata a bisa kan gare shi. Saboda wannan, mu san cewa musulmi yana da wani hali wanda halin nan ya kamata kowane lokaci ya kasance a biskan wannan hali. Shi yasa malamai suka ce ita wannan halin a cikin addini kaman dai gangan jiki da kai ne. Duk lokacin da aka samu ɗan adam in bai da kai, to kusan cewa wannan adamtakan nan bata cika ba, kuma ba za ta cika ba abadan. To shine hankuri, ita ce haƙuri. Duk wanda Allah ya hana ka hankuri a duniya, to ka san ka rasa arziki mai girma. Duk wanda bai da hankuri a cikin al'amura, to ka san cewa addininka ya ragu. Saboda wannan, mun san cewa hankuri abu ne wanda ya kamata mu riƙe ta a cikin kowane lokaci kuma a cikin kowace irin hali. Saboda wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana jan kunnen sahabban shi, yana musu gargaɗi da haƙuri, da haƙuri. Shi yasa wani bawan Allah ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce: "Manzon Allah, kai min umurni, manzo Allah, kai min nasiha." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: "Ka riƙe haƙuri, kada kai hushi, ka riƙe haƙuri, kada kai hushi." To saboda wannan, mu san cewa haƙuri tana da babban matsayi a cikin addinin namu. Shi yasa duk wanda ya rasa haƙuri a duniya, to ya rasa komai a cikin al'amuran nashi. To me yasa muka ɗauko wannan abin? Saboda mun san cewa irin halin da ƙasar mu ta shiga ta wannan hali na mawuyaci. To shi yasa yanzu tafiyar ta kai inda in ba mun sa haƙuri ba ne, to in ba mu yi hankali ba, duk ginin da muka yi za mu rushe ta dan kanmu. Saboda mi? Saboda kokowa ta kai inda yanzu ana buƙata mutane su sa kuzari. Ya kai wurin da mutane ana son su sa ƙarhi, ya kai wurin da mutane ana son kar su yi ragganci, kar su yi rauni, su yi ƙoƙari su ƙarfafa ayyukan nasu da suka saba, yadda suka tashi harkon nan gaba ɗaya, suka tashi gaba ɗaya tare, to kar a janye da baya, saboda yanzu ne ma ake buƙatar wannan tashi ta dawwama, ta a tsaya bisa kan wannan abin, a yi haƙuri da irin abubuwa waɗanda suke faruwa. Saboda mu san cewa musulmi, duk yadda ka yi a rayuwar duniya, wallahi sai Allah ya jarabce ka. Saboda me? Saboda ya ga imaninka. Saboda me? Saboda ya ga gwargwadon addinin naka, ina ne ka riƙe shi, ka riƙe da gaske ne ko kana wasa ne. Wannan sai Allah subhanahu wataala ya jarabce mu saboda mu san da shi. Shi yasa muka ce muku, rabon mu da wannan wurin, muna tsammani ce kutuban mu yi magana abubuwa da ya kamata mu riƙe da su, mu riƙe waɗannan abubuwa, in Allah ya so za mu ci nasara a biskan maƙiyan namu. To yana daga cikin su ran nan mun zana haƙuri. Saboda me? Saboda haƙuri ita ce kan komi, haƙuri ita ce ake buƙata a cikin komi, saboda mun kai lokacin da haƙuri nan muna buƙatar shi. Mun kawo a wannan lokaci, in ba mu mance ba, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana kiran mutane a lokacin yana Makka, shekara 6 yana kiran mutane zuwa ga tauhidi. Shekara ta 6 da arnawa da kafirai da Qurayshawa suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi janye da baya, ya ƙi barin dawon nan, ya tsaya a biskan addinin nan tsayan daka, sai aka aza mai takunkumi. Saboda me? Saboda a wahal da shi. Saboda me? Saboda a azabtar da shi. Saboda me? Saboda a sa shi yayi ridda. Amma duk da wannan, kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 3 ne aka sa mai wannan takunkumin. Ba a zance da manzon Allah da iyalan shi, ba a sa su shawara, ba a sayayya da su, ba a arme a wajensu, ba a ba su arme, ba a kasuwanci da su, komi an hana su. Shekara 3 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zamna a cikin wannan mawuyakin hali. Saboda me? Saboda a gani ko zai janye ko ba zai janye ba, ko zai hita daga cikin zancen ubangijin shi ko ba zai hita ba. Kuma Allah subhanahu wataala da ya turo shi, Ya sa ido yana kallo, yana gani abin da ke faruwa. Allah bai ce mishi komai, ya bar shi ya ga gwargwadon imanin nashi, yaya ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tabbata ko ba zai tabbata ba, za a in mishi ko ba za a in mishi ba. Allah ya sa mai ido, duk da shi ya aiko shi, shi ya sa shi manzo, amma ya bari abubuwa sun hau akan shi. Har muka kawo cin wannan zancen biskan wannan ambargo da aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan abun ne matar shi Khadija ta samu ciwo na yunwa har ta rasu. Haka nan ne kuma kanan baban shi wanda ke riƙe da shi, a cikin wannan abin ne ciwo ya kama shi na yunwa, shi ma har ya rasu. Haka nan ne kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu karayya iri-iri, ya samu makiya iri-iri, ya samu masu hasada kala-kala, sai da ya kai ya cika shekarar nan 10 cif. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci Allah ya nuna mishi cewa waɗanga ba za su yi imani ba, kawai ka bar musu garin, kai ta ka bar musu ƙasar tasu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama ya yi hijira, ya bar garin Makka ya koma Madina. Kuma lokacin da zai bar Makka, sai da ya tsaya bayan garin Makka, ya waiwaya, ya juya, ya diba Makka, ya ce ba dan Ubangiji na da ya umurce ni in huta daga cinka ba, wallahi ba zan barka ba, saboda kai ne hiyayyen ƙasa wadda ni hiso, kai ne ƙasar da ni hiso in rayu a cinta kun in mutu a cinta, amma Allah ya riga ya umurce ni dole in bar wannan ƙasa in tahi in nema incin addini na a wani wuri. To waɗannan abubuwa tabi'o'i ne waɗanda ake sa ma musulmi saboda a azabtar da shi, saboda ya yi watsi da addinin shi, ko kuma ya yi watsi da incin kanshi, ko kuma nan saboda a hana shi walwala a rayuwar duniya. To shi yasa a waɗannan lokaci haƙuri ne mutum ya kamata ya sa. Balanta yanzu da muke cin wannan tsanani, muna cin mawuyacin hali, ga abinci ya yi ƙaramci, kuɗi babu, wahalu kala-kala muna ta gamuwa da su, amma mu san cewa insha Allahu nasara tana nan zoke a gare mu a waɗanda suka yi hankuri. Kada mu ja da baya, kada mu yi baya-baya, kada mu yi rauni, mu tsaya a bisa kan yadda muka tashi harkon nan. In malamai suka kira a tashi a je a amsa, in aka ba da umarni a yi ƙoƙari a aikata shi. Saboda me? Saboda mun tashi ne mu san cewa yaƙi ne muke yi da maƙiyan namu, yadda ba za su bar mu ba, to mu ma kada mu gaji da wannan yaƙin da muke yi. Duk ciwon da suke ji ko wahalar da suke sha a cikin gwagwarmayar da muke yi da su, to mu san cewa mu ma muna jin wannan ciyo yadda suke jin ciyo, amma haƙuri ne suke gayi. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce muna, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri da gwagwarmaya da maƙiyan naku, kuma haka nan ne ku rinjaye su a cikin yin haƙuri, sannan wannan lokaci ne za ku ci nasara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku san cewa lalle duk nasarar da kuka ji dan adam ya samu a duniya, duk daɗin da kuka Hassan ya samu a cikin duniya, to sai bayan haƙuri ne. In kasuwanci ne, in ba kai haƙuri ba, bakka samu riba, bakka zama mai arziki, bakka zama attajiri. Haka nan ne in iko ne kake nema, in ba ka yi haƙuri ne ba da wahalhalu da kake gamuwa da shi, da ƙaddarorin da kake gamuwa da shi, da hasara da kake samu a cinta, to ba za ka samu ka biya buƙatar ka ba. Haka nan ne kuma in kuma yaƙi ne, dole ka yi hankuri, dole ka dage, ka riƙe da kyau, ka gwadi cewa kai gwarzo ne, bakka saki. A wannan lokaci za ka ci natija na wannan aikin naka. Amma duk lokacin da muka yi sakaci, lokacin da ake buƙatar mutane su kama jiki, ai kuzari, a wannan lokaci muka yi rauni, to mu san cewa maƙiyan namu dole ne za su ci galaba a fuskan gare mu. Shi yasa Allah subhanahu wataala yana jan kunna mu a cikin Qur'ani. Allah yana cewa duk ɗan adam a duniya, duk halittu da niyya a duniya, cin ɗiyan adam da aljanu, duka cikin hasara na suke, kafikinsu suna cin hasara ne. Allah ya zaɓe mutum huɗu, ya ce bancin waɗannan mutanen nan guda huɗu, to duk wanda ya rage, wanda bai ƙarƙashin waɗannan laimomin, to yana cin hasara. Allah subhanahu wataala ya ce sai dai waɗanda suka yi imani, bancin imani sun aikata aiki na alheri na ƙwarai, bancin wannan kuma sun umurci juna da yin aikin gaskiya, bancin wannan kuma suka umurci juna da yin hankuri a bisa kan bala'o'i da ke samun su, a bisa kan jarraba da ke hwadi a kansu, a bisa kan abubuwan da ke gitta musu a cikin yaƙin nasu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce muna waɗanda suka yi haƙuri, suka yi aikin alheri, Suka umurni juna da aikin alheri. Waɗanga mutane su ne waɗanda suka yi sa'a, su ne waɗanda suka yi daɗin kai a nan duniya kuma da lahira. Shi yasa mu san cewa yin haƙuri yana da kyau a cikin kowane al'amari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a taɓa samun nasara ba sai dai bayan haƙuri. Ku san cewa kuma nasara da kwanciyar hankali da walwala bayan haƙuri ne wannan abubuwa suke zuwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya zana muna aikin haƙuri a cikin Ƙur'ani, ya gaya muna lada da sakamako wanda ke ga masu haƙuri da waɗanda suka aiki da haƙuri. Shi yasa Imam Ahmad shi ma ya ce saboda kyawun haƙuri, saboda kyakkyawan halin na haƙuri, shi yasa Allah subhanahu wataala ya zana haƙuri a cikin Ƙur'ani wuri 80 da goma. A cikin aya ɗaya ɗaya har 80 da goma Allah subhanahu wataala ya kawo muna zancen hankuri. Saboda me? Saboda mu riƙe da ita, mu san cewa wannan abin abu ne wanda ana buƙatar shi a cikin kowace irin lokaci, a cikin kowace irin hali. Duk abin da kake yi, in baka da hankuri a cinta, to kasancewa baka da daɗin kai. Shi yasa muna ganin daga cikinmu ana cin wannan gwagwarmaya, ana samun waɗansu daga cikinmu suna komawa da baya, har suna zagin malamai, ko kuma suna ƙoƙari su raba kanun al'umma, al'umman da ake ƙoƙari a haɗa su su zan cinciya madarminki ɗaya. Mutane suna nan suna tawara cin naman juna har a samu baraka. Wannan abu ba alheri ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala yana jan kunnen, yana ce mana: ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda kuka yi imani, duk lokacin da kuka haɗu da maƙiyan naku, to ku yi ƙoƙari ku tabbata a bisa kan al'amarin naku, ku tsaya tsayin daka, ku dage, ku yi hankuri a cikin wannan al'amarin naku. Sannan kuma ku ambaci Allah da yawa, ku yawaita ambatan Allah, ku yawaita zikiri, ku yawaita addu'a. A wannan lokaci Allah subhanahu wataala zai sa ku yi daɗin kai. Haka nan ne kuma duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane ku daga cikin waɗannan abubuwa, to ku yi ƙoƙari ku hana kanku, ku daina waɗannan abubuwa. Allah ya ce ku daina jayayya, ku daina gardama sakankaninku, saboda in kun yi wannan abun za ku ɓare, bangon naku zai ƙyage. Haka nan ne kuma darajar ku za ta faɗi. Haka nan ne kuma in ba ku yi hankali ba, da wannan abin ne za a kada ku. Amma in kuka yi haƙuri, kuka kama Allah, to kusan cewa Allah subhanahu wataala abadan ba zai bari darajar masu haƙuri ta faɗi ba. Wannan shi yasa waɗannan abubuwa mu daina shi, ba su da kyau. Duk lokacin da musulmai suka shiga cikin cece kuce sakankaninsu a cikin al'amari wanda ake son a haɗa kan hannun musulmai, mutane suka shiga wannan hali, to darajar su haɗuwa za ta yi, kuma haka nan ne ginin nasu za ta cage. A wannan lokaci sai ka samu mugaye sun samu dama suka shiga a cikin wannan abun. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana cikin hadisi wanda Abdullahi ibn Abi Auf ne ya kawo wannan hadisi, ya ce wata rana muna zamna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kawo zancen yaƙi, mutane ke cewa: kai, wallahi Allah ya sa dai mu tashi mu kama juna, mu haɗu da kafirai, mu yi yaƙi da su, mu yi gwagwarmaya, mu yi kaza, mu yi kaza, mai mutu ya mutu, wanda zai rayu kuma ya rayu, wanda zai tsira kuma ya tsira, kaza da kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zan gaya muku, ku yi ƙoƙari ku roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ya ba ku lahiya da zaman lahiya. Amma a duk lokacin da yaƙin nan ta tabbata gare ku, kun huto, sun huto, an yi huto na hito da wannan yaƙi, to abin da nake so gare ku, ku yi ƙoƙari ku yi hankuri, ku riƙe hankuri, ku kama haƙuri, saboda ku san cewa aljanna samunta ko kuma inuwa aljanna tana ƙarƙashin inuwa na takubba ne. Kenan kada a yi gudu, kada a ja da baya, wannan shine ya zama muna alheri. Shi yasa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je wannan yaƙi na Uhud kin nan, da aka kashe musulmai, aka kashe sahabbai masu yawa a wannan lokaci, me ya kawo wannan barka? Saboda mutane sun saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje waɗansu mutane a biskan duci, ya ce waɗanga wannan wurin ne azaku, in mun ci nasara kada ku sabka, in kuma suka ci mu ne kada ku sabka, ku tabbata a wannan wurin. A lokacin da musulmai suka ga cewa Sahabbai suna ta kashe arnawa, kafirai sun ba da bai, suna ta gudu, suna barin arziki, mutane na ta tattara arzikin, ana ta kwasan dukiyan. A wannan lokaci suka mance da al'amari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi gudu. Da suka yi gudu, ashe daga baya suka je waɗannan arnawan suka kewayo, suka kewaye musulmai, suka dabaibaye su, aka shigan su, aka yi ta saran su, aka yi ta kashe su. Me ya kawo wannan abin? Saboda rigimar da suka yi. Saura suka ce mu sabka, saura suka ce a'a, kada mu sabka, mu tabbata a biskan al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suka kiya. A wannan lokaci suka sabka da wannan dutsen. Da suka sauka, sai waɗannan arnawa suka samu dama, suka shigo musulmai, suka yi musu ɓanna. To kada mu bari wannan irin abin ya faru a gare mu. Mu tsaya yadda muke farkon nan muka tashi haikan, to mu riƙe juna, kada mu ja da baya. Mu san cewa ka yi fansan ƙasan naka yana daga cikin addinin naka. Ka nemi incin kanka yana daga cikin addinin naka. Ka samu incin kanka, shi yasa za ka samu dama ka tsayar da addinin ka yadda kake so. Amma in ka yi rauni, ka yi sakaci, to har aka samu damanka, to kasancewa ba za ka taɓa ƙare bauta ba. Hakanan ne kuma zuriyarka ba su ma za su taɓa ƙare bauta ba. Kullum a cikin bauta na suke na Turawa da Nasaru, abin da mutane ba sa so. To saboda wannan, mu yi ƙoƙari mu kiyaye kanmu, mu yi haƙuri a cikin wannan gwagwarmaya da muke cinta, mu tsaya wuri guda. Lokacin da aka yi kira, duk mu kama jiki mu hita. Lokacin da aka umurce mu ku daina abu kaza, mu daina waɗannan abubuwa. Ku yi haƙuri da yunwa, ku yi haƙuri da ƙishirwa, ku yi haƙuri da wuya. Duk waɗannan abubuwa, bayan haƙuri, nasara ce za ta zo wadda bata da iyaka. Ka samu walwala a nan a duniya, gobe tashin kiyama kuma ka gamu da Ubangijinka Allah subhanahu wataala, sai ya yi ma sakamako mahi zama alheri. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ce muna cikin wata aya: "Wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a." Duk lokacin da kuka yi haƙuri a cikin gwagwarmaya da makiya, haka nan ne kuma kuka ji tsoron Allah, to kada ku yi tsammanin makircin makiyan naku za su cutar da ku. Ba su iya cutar da ku komi. Amma Allah subhanahu wataala shine ya san abin da ke kewaye da ku duka, amma wanda ya yi rauni akan shi ne abin zai koma. Saboda wannan, kada mu bari waɗannan abubuwa ya sha muna kai. Mu riƙe haƙuri yadda muka tashi harkon nan, mu riƙe juna, mu tabbata a biskan wannan al'amarin gwagwarmaya da ake yi har Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara. Saboda mu san cewa yaƙi ne wanda muka taɓo ta, ba za ta taɓa ƙarewa ba har duniyan nan ta tashi. Tsakanin musulmi da kafiri, wannan yaƙi ba za ta ƙarewa ba har tashin duniya. Muna gani makwabta, me ake cewa, muna ganin ƙasashen Larabawa, kun ga Palestine abin da ke faruwa. Kayan aikin kirki ma ba su da, sai waɗansu ya lallaba ya kawo musu, amma da ƙaramcin abubuwan nan suke haƙuri, suna bugawa, suna karo da karo da waɗannan mutanen, kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala yana ta ba su sa'a, suna cin nasara. To in ba su yi haƙuri ba, waɗannan abubuwa ba za su faru ba. Sai da haƙuri, kuma haka nan ne kuma sai da ambatan Ubangiji subhanahu wataala a wannan lokaci za mu yi nasara, abin kuma zai yi tasiri, kuma mu kai ga abin da manuhan namu wanda muke so. Saboda wannan, mu san cewa haƙuri ita ce kan komi, haƙuri ita ce ɗauke da komi, haƙuri a cikin kowane al'amari. In baka da haƙuri, kasancewa kai mai hasara ne, taɓaɓɓe ne. Amma in dai ka yi haƙuri cikin kowace irin al'amari, yaƙi ne, neman ilimi ne, neman arziki ne, neman lahiya ne, duk abin da ya kamata na haƙuri, in dai baka da haƙuri a cinta, to kasancewa abadan ba za ka samu ka ci nasara ba. Saboda wannan, inda muka samu daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan, ya tara mu cin ladan. Inda muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya yi muna aikin gafara. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din وانصر عبادك الموحدين. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا حي يا قيوم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، أو اسم لك سميته أحدا من خلقك، أو أنزلته في كتابك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، يا رب السماوات ورب الأرض رب العرش العظيم، يا رب السماوات.
السبع ورب العرش العظيم. أنت ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان. نعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيتي. نعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيتي. ونعوذ بك من شر الحاسدين ومن حقد الحاقدين. يا حي يا قيوم، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.